Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rayuwar Bahijja na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Bashir yake yi wa Bahijja fada, inda har da marinta akan ta kashe aurenta. Inda kuma Mujahid ya shigar mata har yana yi wa Bashir fada, daga ƙarshe ya figi motarsa ya tafi neman Bilal domin rama cin mutuncin da ya Bahijja. Inda kuma Bashir shi ma ya bi bayan shi. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. A da Asma'u wacce ta iso yanzu ta bi su da kallo tana tunanin me ke faruwa. A tsaye ta da Sumayya a falon Momi. Ta kalli fuskar Bahijja ta ga ta kumbura, ta zo da hanzari ta kama hannunta tana tambayar ta abin da ke faruwa. Sumayya ce ta labarta mata komi. Salati ta saka ta janyo hannun Bahijja suka shiga ɗaki. Bahijja, ki yi haƙuri, Allah zai saka miki, kin ji? Dan na tabbata ba za ki yi abin da zai janyo rabuwar ku ba. Dubi yadda kike son shi da gaskiya. Haka ne da Asma'u, na gode da shaidata da kika yi. Ba komai Bahijja, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Amin, Sumayya ta amsa cike da tausayinta sosai, ta ji zafin marin da Bashir ya Bahijja fiye da sakin. Abba ne ya dubi Umma ya ce, "Umman yara, kin ki cewa komi." Murmushin yaƙe ta ce, "To me zan ce Alhaji? Ai da abin da kuka yi akai daidai ne, ni dai nawa addu'a ce kawai. Mun gode da wannan girma da kike bamu a koda yaushe. Ina ganin abin da ya fi shine mu yi gaggawa kwaso kayanta domin kada ya ga kamar muna jiran zuwan sa ne. Anya ba za mu jinkirta ba kuwa, momin yara?" A'a Abba, mu jinkirta tamkar ba da ƙofar neman sa ne, tunda kawai ya ce bata yi masa komai ba. Ka kenan ko da Allah ya nufa zama bai kare ba, da yiwuwar za mu ƙara amsar bakin sako gare shi, domin alamu ya nuna yana cikin masu aure saki. Haka ne, amma sai nake ganin kamar wani lokaci kaɗan za su daidaita kansu. Abansu, don Allah ka bar ni da kwaso kayanta. Shikenan, gobe sai a kwaso ɗin. Yauwa, ko kaifa, ta furta cike da murmushi. Haka dai tsakanin Momi da Abba suka yi tattaunawa, ita dai Umma shiru tai ta faɗa kogin tunani. San ba ta fahimtar zantukar da suke tattaunawa. Hakikar mutuwa aure babu daɗi, musamman abin ya shafe ka. A tsiyace Mujahid ya taka birki a bakin gate ɗin gidan Bilal, ya fito ya soma buga gate ɗin da ƙarfi. Mai gadi ya buɗe, jiki na rawa. Wata cakuma yawa mai gadin ya shaƙe shi yana cewa, "Ina mai gidanka?" Bawan Allah ya ji shaka, idanuwansa sun yi waje, sai kada kai yake yi, ya kasa magana. Bashir ne ya iso wurin ya ɓamɓare hannun Mujahid a wuyan mai gadin da ƙyar, ya tura shi baya da ƙarfi, ya riƙe kafaɗinsa yana cewa, "Wanda kake yi haka ne kamar wani taɓaɓɓe? Me yasa ba za ka ɗau ƙaddara ba ka bar ma Allah komai? Shin ka manta da cewa haihuwa, aure, mutuwa, samu da rashi duk daga Allah ne?" Mujahid ne ya buge hannunsa yana yi mishi wani irin kallo cewa, "Ashe ka san da waɗannan abubuwan amma ka take su, ka sa hannu ka doke ta don tsabar mugunta? To ka sani ka jawa tsakurkurin can wahala, dan sai na make shi nima an ga uban da ya tsaya mishi a garin nan." Bashir ganin kamar Mujahid baya hayyacinsa yasa ya soma lallashinsa cikin sanyin murya ce, "To broda, ka yi haƙuri. Na san ban kyauta ba, fushi ne zuciyata ta kwashe ni, a min afuwa." Mujahid ya sauke numfashi ya juya ya shiga motarsa ya fusga da gudu. Bashir ya raka shi da kallo, sai kuma ya isa wurin mai gadin ya soma bashi haƙuri. "Ba komai yallaɓai." 5,000 Bashir ya bashi ya sha magani saboda ya hango shaidun yatsun Mujahid a wuyan mai gadin. Jiki ne ya sake jikinsa a sake koma wurin motarsa ya shiga ya bar wurin. Cikin jijjiga kai ya ce, "Kai, amma Mujahid an yi ɗan bala'i. Jibiyan da ya maida sai ka ce wani ɗan kokawa." Adda Asma'u da Sumayya suka yi ta ba Bahijja baki tare da ƙara jaddada mata yarda da lamuran rayuwa. Kasancewa an yi haƙuri wata rana sai labari. Ita dai jinsu take yi kawai, amma ba ta jin komai akan rabuwarsu, saboda ita hakan ya fi mata daɗi akan zaman da suke yi na rashin tabbas. Mujahid gidansa ya isa, ya shiga falo a fusace ya doshi ɗakinsa, ya faɗa gado ya dafe kansa ya ja wani dogon tsaki, sai kuma ya miƙe ya faɗa ban ɗaki. Bayan kamar minti 10 ya fito, ruwa na ɗiga a jikinsa, ya zauna a saman stool. Tsirawa madubi ido ya yi. Rungume shi ta baya tana shafa sumar kanshi. Lumshe ido ya buɗe sa kansa yana kallon ta cikin madubi, ta sakar mishi murmushi.
Haske na waye taɓa min kai ne? Badiya ta furta cike da kulawa. Sauke numfashi ya janyo ta ya zaunar da ita a kusa da shi. Ya ce, "Ke ce my love," ya furta a hankali. Ni kuma i sai da ta turo baki ta ce, "To me na yi?" Murmushi ya mata ya ce, "Ke da wasa nake yi fa, kar ki zata ko ke ce. Daga waje ne aka taɓo mu, amma ganinki ya kore min dukkan wata damuwa." Janye shi Badi'a ta yi da soyayya ganin yana ɓacin rai domin ta samu ta sako da shi daga fushin da yake yi. Mama Yalwa zaune gaban malaminta tana zuba mishi godiya kamar za ta yi mishi sujjada. Shi kuma al'amarin sai washe baki yake yana jan wani tsakurkurin gemunsa mai kama da na tsohon bunsuru. Ta zube mishi kuɗi mai yawa ya kwashe hannunsa na rawa cikin kyalkyala mata dariya. Wai malam, ya aka yi ka raba su ba zato ba tsammani? Dariya 'yan duniya kuma kyalkyalewa da ita, sannan ya soma bayani. Wato Hajiya, da na duba na ga ita za ta bani wuya wurin shigar da sihiri jikinta, sai na juya wurinsa na tura mashi aljani shashata ya mantar da shi yin alwala yayin da zai kwanta bacci. Sannan ya hana shi yin addu'a a cikin sallolinsa, asali ma na cika shi da wasuwasi kuma ya sakar mishi ɗoyi yayin da zai kwanta da matan shi. Sakamakon ita ba ta jure shakar wari ko yaya ne, sai cikinta ya burkice ta soma gudawa da amai. Hajiya, an gaya miki da har gizo yake musu, kuma wata rana suna tashi cikin jin haushin juna. In taƙaice miki dai, wannan aljani ya takura su sosai har sai da ya raba su tare da taimakon maganin da kika zuba mishi ya ci a abinci. Inda ya ji yarinyar ta fice masa a rai, burinsa kawai ya daina ganin ta. Dariya Mama Yalwa ta kwashe da shi. Aikinka ya yi kyau malam uban malamai. Yanzu aurensa da yarinya ta zai taso. Iya Hajiya, yanzu haka ma yaron ya zo gidanki wurin yarinyar domin su daidaita, amma ita kuma ta ce san ba za ta aure shi ba. Malam, to meye mafita? Ki bar ni da ita kawai, ki yi tafiyar ki, zan shawo kanta. To malam, sai ka ji ni da wani saƙon. Ina sauraron ki Hajjaju. Mama Yalwa ta dawo gida cike da farin ciki, ganin burinta yana dab da cika na haɗa auren ɗan ɗan uwanta da ɗiyarta. Yau sati 4 kenan da rabuwar auren Bahijja, ta koma cikin walwalarta sosai. Hakan ya yi wa su momi daɗi, gashi kuma sun fahimci ba ta da ciki, sai abin ya ƙare musu daɗi. Yau ranar hutun ƙarshen mako, suna tare da momi ta kwantar da kanta saman cinyarta. Tana sosa mata kai wai ƙaiƙayi yake mata. Salon zaki je a wanke. To momi, an jima sai na je. A'a in dai kai ki da kaina saboda gudun faɗan abbanku. Haka ne kuma fa. Idan mun fito sai ki raka ni gidan Hajiya Hafsatu. To momi. Sallamar Mujahid da matarsa ya katse musu hira. Bahijja ta duburburce saboda ba wata sutura kirki a jikinta. Suka shigo suka zauna tare da gaida momi. Cikin sakewa momi ta amsa tana tambayar Badi'a ya gida da zaman su. Cikin jin kunya ta amsa da alhamdulillah. Masha Allah. Mujahid kallon Bahijja yake yi ba ko kiftawa. Ta dago ta harare shi. Ya motsa bakinsa kaɗan, ta fahimci abin da ya faɗa. Har da rai ta miƙe ta shige bedroom momi. Da sauri Badi'a ta bi ta da kallo tana jin wani abu ya tokare ta. Ta kau da fuska tana jin istighfari domin korar sheɗan da ya kusanto ta. Badi'a ta san komai dangane da mutuwar auren Bahijja, amma bata san labarin soyayyarsa da Mujahid ba. Ita dai haka kawai ta ji san Bahijja bata kwanta mata ba, haushinta take ji ainun a ranta. Gashi ta fahimci tana da takama da izza domin zuwansu na biyu kenan gidan, amma bata taɓa gaishe da ita ba a matsayinta na matar yayanta. Bahijja ta fito bayan ta ɗora after dress saman kayan jikinta. Ta ɗan rinsuna kaɗan ta ce da Mujahid, "Barka da zuwa dakta." Bata jira amsawar shi ba ta sauke dubanta kan Badi'a tare da cewa, "Amaryarmu, ya amarci da kuma haƙuri da yayan namu?" Lafiya, ta amsa mata a taƙaice. Murmushi ta sauke mata ta nufi kicin. Abun motsa baki ta kawo musu ta dire a gaban ta sake komawa kicin domin ɗora na rana. Aiki take cikin nishaɗi tana rera karatun Alkur'ani cikin Suratul Tauba domin karatun shine yake wanke mata ruhi, yake nesanta ta daga shiga tunani. Ji ta yi an riƙe ta ta baya, ma'ana an dafa kafaɗinta an riƙe su. Firgita ta yi ainun, dariyarsa ce ta gane Mujahid ne. Ta soma ƙoƙarin janyewa daga jikin shi. Mai Bahijja, ya na ji jikinki da ɗumi, ko dai baki da lafiya ne? Bata amsa mishi ba. Bata amsa mishi ba, ta jiyo tana kallon shi ta watso mishi harara. Kaga ya Mujahid, ka fita ka koma wurin matarka ka bani iska in yi aiki na.
Na zo taya ki aikin ne. Ba na so ko da can kai kake taya ni. Ya saki murmushi ya matso jikinta. Ta sa hannu ta ture shi baya cike da fushi ta ce, kaga ba na son haka. Ba na son kana taɓa min jiki. Ka fita ga matarka can, kada ta zo ta gani ba za ta ji daɗi ba. A tsoron matata nake ji kenan. Ni dai ban ce ba. In ma tsoron kake ji ai ta isa ji tsoronta ne. Share shi tai ta juya za ta ci gaba da aikinta. Kawai ina tunatar da kai ne saboda taɓa min jikin da kake ai ka san babu kyau. Haramun ne. To na ji, amma ki so shirin zama amaryata nan da watanni 2 domin da kin kammala idda zan ɗauke ki koma mallaki na. Ko kina so ko ba kya so. Ko wa zai aure ka kana second hand, ta ambata cikin ware ido. Dariya ya kyalkyale da shi har da dukawa ƙasa, ya ɗago ya nuna ta da yatsa. Ni da ke waye second hand? Kai tsaye ta amsa kai, ya ƙara sa dariya, to na ji, amma kai kuma sauran mai dogon wuya ce ko? Bata rai ta cike da jin haushi ta buɗe murya da ƙarfi ta ce, Momi. Ya rankwashi kanta ta saki ihu tana shirin sake kwalla Momi kira. Yayi sauri ya fice yana dariya. Ta bi bayansa da harara tamkar idanuwanta za su faɗo. Turo baki ta cike da tsiwa ta ce, Allah ya kyauta in auri mijin wata. Kayan takaici kenan. Mujahid da Badi'a ne zaune a dining suna cika tumbinsu da girkin Bahijja. Badi'a ce ta dubi mijin ta ce, Diya, amma gaskiya Bahijja ta san sirrin girki mai daɗi. Cikin murmushi ya kara mata plate. An yi miki waigi kada ki faɗi garin santi. Bige hannun shi tana dariya ce, ba wani santi Allah diya, kai ma ai ka san yayi daɗi. Yana shirin bata amsa wani kamshi mai daɗin shaka ya cika falon. Su duka suka mai da hankali inda kamshin yake fitowa. Bahijja ce ta fito sanye cikin wani tsadaddan material kalar black da yarfin fari, an yi mata ɗinkin riga da siket sun mata cip cip. Har ta ja kujera ta zauna, Mujahid kallon ta yake yi ba ko kiftawa. Cikin murmushi ta dubi Badi'a ta ce, Addarsu, ya dai ban ga kin ci komai ba? Addarsu, wato ita wanda ita kenan. Ta ambata cikin zuciyarta, amma a zahiri sai ta yi murmushi wanda daga gani na dole ne. Ta amsa, na ci kuwa sosai, tambayi diya ma ki ji. Tarar Mujahid ya amshe, shakka babu ta kwashi girki sosai. Yanzu haka san bata karasa ba, bai karasa ba Badi'a ta saurin rufe mishi baki. Ta hana shi karasawa cike da girgiza mishi kai. Cizo ya manna mata ta saka kara tare da janye hannunta cike da shagwaba. Ita dai Bahijja sai murmushi take dokawa domin sun burge ta, amma a ƙasar ranta wani zugi take ji. Murmushin ƙarfin hali take saboda ta fahimci Badi'a da gayya take yi hakan. Ta zuba abinci ta soma turawa tana haɗewa kamar tana cin magani. Tana jin Mujahid yana bige ta da kafarsa ta kasan tebur. Biris ta da shi, hakan bai mishi ba ya taso ya dawo dab da ita. Ya matso yana mata magana cikin raɗa ya ce, kin yi kyau sosai kamar amarya a washe garin da aka kai ta gidan miji. Kallonsa ta yi ya ɗaga mata gira ta kalli gefen Badi'a da hankalinta yana kan TV. Ya koma maido da kallonsa kan Mujahid. Ya sake matsowa ya ci gaba da cewa, ranar komawa take tamkar mai yaron ciki. Komai nata yayi fresh washe garin da aka kai ta kenan. Robar ruwan ta janyo ta zuba a kwaf ta ɗauka za ta kai bakinta ya amshe ya shanye. Ta dube shi fuska a haɗe ya ja hancinta ya duba Badi'a ya ce, Malam, duba ki ga wai rowa ruwa take yi min. Kau da fuska Badi'a ta yi, ranta yana mata ɗaci saboda ita bata gamsu da wannan wasan da ke tsakanin Bahijja da mijinta ba. Da gani soyayya ce ƙarara. Tabbas idan hasashenta haka ne to da matsala nan gaba, ta ambata cikin ranta. Jiyo da fuskar ta ya shafi gefen fuskar tata. Ya ce, ina miki magana kin kauda fuskar ki. Kina share da shi kenan, za mu haɗa anjima domin kin san karanmu da ke. Ta ce fuska tana mishi alamu da ido akan yayi shiru. Sai ma miƙewa ya nufi kanta, tana ganin haka ita ma ta miƙe ta yi hanzarin barin dining ɗin ta fice daga falon gaba ɗaya saboda ta san halin kayanta yanzu sai ya bata kunya a gidan surukai. Yana murmushi ya koma ya zauna yana kallon fuskar Bahijja wacce ta haɗe gida sama da ƙasa. Tana juya farfesun hantar da ta zuba za ta ci amma ta kasa ko da loma ɗaya ne. Saboda takaicin su Mujahid da ya rufe ta, ji take kamar ta rufe su da duka. Kawon baki a baki mai sanyi na, ya ambata dab da kunnenta. Wani mugun kallo ta watsa masa, ya saurin rintsa idanuwa ya buɗe yana dafa kirjinsa.
Cikin furta "Washe Allah mai bayi jabar na haka, kada ki zauta da wannan kallon mai cike da ƙauna. Wa ke ƙaunar ka?" ta faɗa cikin ɗaga murya. Mai Bahijja ya amsa yana sauke mata murmushi. Ai sai kai ta yi. Zan yi kuwa, don wannan karan ba zan tsaya sanya ba har sai na ga na mallake ki, na adana ki a gidana. Sannan zan samu nutsuwar ruhina. Banza ta da shi, ya kama hannunta ya riƙe, ta dube shi kamar ba ta son magana, ta ce, "Ka kiyaye son taɓa ni. Sannan idan za ka yi abubuwanka da matarka, ka riƙa bari sai kuna gidanku, ko don gudun kada wata rana ku yi abin kunya a gaban momi." Tafi ya sa mai ƙarfi, sautin na shiga kunnenta, ta rintsa ido. Da kyau, yarinya ta soma kishin Honorable Kato. Kai, amma na ji daɗi sosai, alamu ya nuna kina so na kamar zaki haukace. Hauka kuma? Ta ambata baki buɗe. Yi mana. Kin gane irin son da kike mini ne, shi yasa kike gudun irin wannan abubuwan da muke yi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.